أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kan mutum. Mutum ya mafarkin iyakansa ko ya mafarkin iyakan wani. Ga abin da Shafir Gani Annabi da ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 142, babu ra'i, babu da yake magana akan harfin ra'i, yake cewa in mutum ya mafarkin kansa ko ya mafarkin kan wani, yana nuna wata ɗaukaka ce da samu na al'amuran duniya, ko kuma a kan dukiya ne. Kamar mutum yana kasuwanci, akwai riba, akwai asalin kan dukiya, to kan dukiya ne. Abin da ya faru na kyau ko girma ko ɗaukaka na shi kan, to harkar dukiya za ta ci gaba, uwar dukiya kenan, shi kan dukiya. Abin da ya faru na naƙasu da tawaya zai iya faruwa ko ya koma zuwa kan dukiyar da mutum yake juyawa. Kai wani mafi yawa suka ce wani lokacin samun kan dukiya, samun kan mutum a cikin matsala, mai yiwuwa ƙila wanda ya yi mafarkin yana nuna cewa kwana ne ya ƙare, tunda an zo tun daga rayuwa, tun daga diddige har an zo ƙarshenta. Kai idan ya zamanto majahuli ne, ba a san ko na waye ba, to lallai wannan shi ma yana nuna a bisa ƙila mai yiwuwa ƙarewar manyan malamai ne ko wani abu makamancin wannan, saboda su ma manya-manyan mutane da ba a san su ba akan iya ganin iya hoton kansu kawai. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.